Shafi na 30. A wanda suke da irin wannan bugu kenan ko? بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بعد كل صلاة. Malam ya kawo mana wannan addu'a wanda ya ƙunshi a ƙul huwa da Falaki da Nas, Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da Suratul Nas. Za ka karanta su ba'da kulli sala, bayan kowace sallah. Kenan bayan wayancan azkar, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, da ainihin waɗanda suka biyo baya, to wannan kuma sai ka karanta qul huwa da Falaki da Nas. Za mu ji ma'anoninsa a taƙaice waɗannan surori guda uku. Na farko, bismillahir rahmanir rahim. Kowace sura tana farawa ne da bismillah. Kowace sura tana farawa ne da bismillah. Da haka hatta azkar, wato surorin da suke ake karanta su a madadin zikirori, kamar wanda ake karantawa bayan sallah, da wanda ake karantawa lokacin bacci, da lokacin safiya, da lokacin maraice, to za ka ke karantawa da bismillah. Dan kowace sura ana buɗe ta ne da mai? Da bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Duka haka surorin Alƙur'ani ga baki ɗaya suke, in banda Suratul Bara'a ko Suratul Tauba. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama kuma mai jin kai. Mai rahama wacce rahamarsa ta ainihin wato game dukkanin halittu, Ar-Rahim wanda kuma rahamarsa wacce take keɓantacciya ga muminai. Sai ce, "Qul huwallahu ahad." Qul, ka ce, wannan umarni ake yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya ce, "Qul huwallahu ahad." Ka ce shi ne Allah wanda yake ɗaya ɗaya, shi kaɗai, ba ya da na biyu, shi kaɗai yake a cikin zatinsa, shi kaɗai yake cikin mulkinsa, shi kaɗai yake cikin siffofinsa da sunayensa, shi kaɗai yake wato wajen bautata masa, ba ya da abokin tarayya kawai. A zatinsa da sunayensa da siffofinsa da bautata masa, shi shi kaɗai ne. Wannan lokacin da kafirai suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta musu ubangijinsa, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan sura ɗin da take bayanin hakikanin siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Qul huwallahu ahad, ka ce shi ne Allah, shi shi kaɗai. Allahu samad, wanda shi ne abin nufi da buƙatu, shi ake nufi da dukkanin buƙatu, saboda shi ne mai biyan buƙatu. Ba wanda yake biyan buƙata sai Allah, kuma dukkanin bayi mabuƙata ne zuwa gare shi. Da haka in sun tashi shi suke nufata da buƙatunsu baki ɗaya. Shi ne as-samad. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid, bai haifa ba. Shi Allah ta'ala bai riƙi ɗa ba, saboda bai riƙi mata ba. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Ya za a yi ya riƙi ɗa bayan bai riƙi mata ba? Da haka ya tsarkaka, shi bai riƙi mata ba, balle kuma ya riƙi ɗa. Da haka bai haifa ba, ba wani wanda yake ɗan Allah. Allah shi shi kaɗai yake. Walam yulad, sannan kuma shi ba haifuwarsa aka yi ba. Shi Allah subhanahu wa ta'ala bai haifi kowa ba, sannan kuma babu wani wanda ya haife shi. A cikin wannan akwai mayar da martani ga dukkanin ɓangarorin waɗanda suka kafircewa Allah.
Na Yahudawa da Kiristoci da mushrikai masu bautar a wani Allah, dukkaninsu sun jingina wa Allah ɗa. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, kamar yadda Nasara Kiristoci su ma sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Hakan nan su ma mushrikai suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. To dukkaninsu Allah ta'ala ya mayar musu da martani a nan, lam yalid wa lam yulad. Allah ta'ala bai haifa ba ko ba haife shi ba, don haka ba a jingina masa ɗa, ba wani wanda yake ɗa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi ba haihuwarsa aka yi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai kasance yana da wani mai kama da shi ba a cikin ainihin siffofinsa baki ɗaya. Allah shi shi kaɗai yake a zatinsa, shi shi kaɗai yake a siffofinsa, ba wani wanda ya tarayya da shi a ciki. Wannan shi yasa aka kira ta Suratul Ikhlas, saboda tsantsar wato tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala take so. Kuma wannan sura karanta ta ita kaɗai yana daidai da karanta Alƙur'ani, wato yana daidai da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. In ka karanta ta sau uku kamar ka karanta ne Alƙur'ani wajen lada, wajen lada. An gane ko? Amma ba wai darajarta ba, wajen samun lada za a baka kamar ka karanta Alƙur'ani. To wannan sura ta farko kenan. Sai ta biyu ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ita ma ya fara da me? Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, da bismillah. Yace qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul kace a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin safiya, wato wanda yake tsage safiya, ko kuma ya ƙunshi falaq, wato duk abin da yake ake tsage shi, duk abin da yake tsagewa na ainihin wato ƙwaya da ainihin safiyar, duk abin da Allah ta'ala yake kece shi, kamar yadda Allah ya ce falikul isbahi wa ja'ilil layli sakana. Qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da ubangijin safiya, min sharri ma khalaq, daga sharrin dukkanin abin da ya halitta. Kana neman fakewa da shi, kana neman tsari a gurinsa daga dukkanin abin da ya halitta. Dukkanin abin da ya halitta ya ƙunshi dukkanin halittu da ma kai kanka. Bari ma kai kanka kai ne na farko wanda kake neman tsari da kanka. Na Allah ta'ala ce innan nafsa la'ammaratun bisu, lalle ita rai tana umarni da wato munanan ayyuka. Ita ranka ɗin nan ba abin da yake janka zuwa ga halaka kamar ainihin wato ranka. Allah ta'ala ya ce ka nemi tsari daga abin da ya halitta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'arsa yana cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina. Kaga yana muna neman tsarinka daga sharrukan kawunanmu. To dukkanin abin da Allah ya halitta, kama daga kanka da mawaninka, kana neman tsari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin wannan halitta. Wa min sharri ghasiqin, kuma ina neman tsari daga sharrin al-ghasiq, shine dare, idza waqab, idan ya ainihin wato shiga. Al-ghasiq idza waqab, al-waqbu shine shigowar dare bayan faduwar rana. Rana tana faɗuwa, duhun dare zai fara. To idza waqaba, tun daga wannan lokacin da ya fara shigowa, kana neman tsari a gurin Allah subhanahu wata'ala daga sharrin da ke cikinsa. Domin duk wani sharri ya tattaru a cikin dare. Duk masu kulle-kulle da dukkanin masu shirya makirci da duk masu yin ta'addanci suna ainihin amfani da mai duhun dare wajen aikata abin da suke so su aikata na sharri. To kana neman tsari a gurin Allah subhanahu wata'ala daga sharrin dukkanin abin da yake zuwa cikin dare. Bayan dare ya rufa, mutane sun fara bacci, mutane sun fara samun nutsuwa suna bacci.
To daga nan kuma dukkanin sharruka suke yaɗuwa na ainihin mutane da aljanu da ma dabbobi da sauransu masu cutarwa. To kana neman tsari a gurin Allah subhanahu wata'ala ya kare ka daga wannan. Wannan kuma kamar an ambaci wani abu ne keɓantacce bayan an ambaci abin da ya game. Min sharri ma khalaq ya ƙunshi dukkanin hatta ghasikin idza waqaba din, amma sai aka ƙara keɓance shi da ambato a nan. Wa min sharri ghasikin idza waqab wa min sharri naffathati fil uqad. Kuma daga sharrin annaffathat, masu ainihin tofi, fil uqad, a cikin kulli kulle kulle, wato mata masu sihiri kenan, wanda suke kulli a kulle a tofa, wato nau'i ne na sihiri da tsafe-tsafe. Almuhim, kana neman tsari ne daga sharrin masu sihiri, sharrin masu sihiri. Wa min sharri hasidin idza hasada. Sannan kuma daga sharrin mai hassada idan yayi hassada. Sharrin mai hassada, ya ce idan yayi hassada. Hassada shine ainihin burin gushewar wata ni'ima da Allah ya wa wani, ko ƙinta, ko ƙoƙari wajen gusar da ita. Wannan shine hassada. Hassada mataki uku ne. Mai hassada, akwai wanda shi hassadarsa bai san ya ga Allah ta'ala ya yi ni'ima ne ga wani. Ni'imar da Allah ya wa wani shi yake ƙi, baya so. Wannan mai hassada mataki na farko kenan. Mai hassada mataki na gaba da shi, shi kuma wanda yake san ya ga cewa bayan ya ƙi abin, yana son ya ga kuma wannan ni'imar ta gushe da Allah ya wa wani. Allah ya wa wani arziki, ko ya ba shi mulki, ko ya ba shi ilimi, ko wani abu na daga ni'imomi. Shi baya son ya ga wannan, yana fatan ya ga wannan abin ya gushe. Mai mataki na sama da su kuma gaba ɗaya shine wanda baya son abin, yana son kuma abin ya ga ya gushe, sannan kuma yana ƙoƙarin ma wajen shi da kansa ya ga cewa ya gusar da wannan ni'imar ta kowane irin hali. To wannan shi ya fi kowa sharri. Kaga mahassadan mataki mataki ne. To duk wanda yake ƙin wata ni'ima da Allah ya wa wani, to wannan hassada yake. Yasa ka yi ƙoƙari ka kakkaɓe wannan a zuciyarka. Kar ka ga Allah ya wa wani ni'ima ka ji baka so, wannan hassada ce. Balle ka ji ka yi fatan wannan ni'ima ta gushe ya rasa, balle ka yi ƙoƙarin ka ga cewa ka gusar da wannan ni'imar da iya ƙoƙarinka, iyayenka. Kuma shi mai hassada yana faɗa ne da wato ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yana ƙoƙarin wato ruguje ayyukansa, domin hassada tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta ke cinye kirare. Yasa ba a san, kar ka taɓa yadda ka sa hassada a zuciyarka, kar ka ga Allah ya wa wani ni'ima. Ana yin hassada a cikin abubuwa guda biyu ne kaɗai, amma kuma dukkanin wato hassadar da ake magana, babu wani daga cikin waɗannan matakai guda uku da muka ambata wanda ake so ka zamanto. Ma'ana in ka ga ni'imar ba a so ka ƙi, ba a so ka kyamace ta, me yasa Allah ya wa wani kaza, balle kai fatan ta gushi, balle kuma kai ƙoƙarin gusar da ita. A hassadar da ake nufi, kaga Allah ta'ala ya yi kamar yadda manzo Allah ya ce a cikin abubuwa guda biyu ne kaɗai, la hasada illa fisnatai, ba a yin hasada sai abubuwa guda biyu kaɗai. Kaga wani Allah ya bashi dukiya, yana ƙoƙarin ciyar da ita wajen tafarkin Allah, yana ƙoƙarin ciyar da ita wajen ainihin aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kai fatan kai ma Allah ya baka dan kai irin wannan aiki din, ka samu irin wannan lada da yake samu. Ko kuma Allah ta'ala ya bashi ilimi, sai kai burin kai ma Allah ya baka irin wannan. To wannan an kira ta hassada ne kawai, amma gibba ake ce mata. Wato kamar kana fata ne, duk da cewa ta yi kama ne da hassada, saboda baka yi fatan ba sai da kaga na wani, yasa ya kama da hassada, amma ba hassada ba ne.
Dan baka masa burin cewa nasa ya gushe, ko baka ji cewa me yasa Allah ya bashi ba, balle kuma ka yi ƙoƙarin ka gusar masa da ita. To hassada, mahassadi yana da sharri, shi yasa ya shigo cikin wanda ake neman tsari daga sharrinsu. Sannan masu mai kambun baka yana daga cikin mahassada. Mai kambun baka, al'ainu, innal ayna haqqun, kambun baka gaskiya ne. Kambun baka, mai kambun baka in ya ga abu ne da idonsa, idan bai yi addu'a ba, sai wannan abin ya ainihin cutu. In mutum ne ko ya kamu da rashin lafiya, ko ma wani abu ya cutar da shi, ko ma ya kai ga halakarsa, ko in mota ce ya gani ta je ta yi hatsari ko wani abu makamanci, ko in gini ne ya rushe ko ya tsage da ido kawai in ya gan shi. To shi ma kansa yana daga cikin nau'i ne na hassada, domin ganin abin nan da ya yi bai yi addu'a ba, bai sanya albarka ba, wannan idon nasa kawai sai sa sai cutar da wannan abu. Yasa shi kuma kambun baka ana iya samun sa daga wanda ya fi son ka kafi son sa ma. In yana da wannan kambun baka, in bai ainihin wato biyar da tsarin da shari'a ta tsara ba, to zai iya samun wato kowa da wannan idon nasa. Shi yasa ake so idan ka ga wani abu ya burge ka, to ka sanya albarka. Bismillah, tabarakallah. Ka sanya albarka a ciki, Allah ya sanya albarka a cikin wannan abin. Haka ake so. Da kaga abu ya burge ka, ba wai kawai wow ko kuma abu ya yi kyau ba. Har galibi mutane abu da ya gani kawai abin da zai faɗa daban, ba abin da shari'a ta tsara ba ne. Ka yi addu'a, ka sanya albarka, Allah ya sanya albarka a ciki. Shikenan. Na uku ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi ma ya fara da bismillah. Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul, ka ce, a'udhu bi rabbin nas. Ina neman tsari, ina neman mafaka a gurin Ubangijin mutane. Ubangijin mutane, Ubangijin kowa da komai ne. Amma ana an keɓe mutane, a gane a nan, wato neman tsarin daga sharrin mutane ake nema. Qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman mafaka a gurin Ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, kuma abin bautar mutane, wanda shi kaɗai ne mutane suke bautatawa. Nan ma akwai tabbatar da tauhidi, cewa abin bautar mutane shi kaɗai shine Allah, banda wani. Ba a yarda su bauta wani ba in banda shi. Ilahin nas shine abin bautar mutane, wanda shi kaɗai suke bautata masa. Min sharril waswasil khannas, ina neman tsari daga sharrin alwaswas alkhannas, mai sanya waswasi, mai noƙewa, shine shaiɗan. Ya sanya maka wato waswasi, ya sanya maka shakka, ya sanya maka kokonto, kuma ya ja ya naɗe, ya fake. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake yin waswasi a kirazan mutane. Ya sanya maka waswasi a cikin sallah, ya sanya maka waswasi bayan sallah. Minal jinnati wan nas, daga wato aljanu da ma mutane baki ɗaya. Sai ce ba'da kulli sala. Wannan duka wannan surori guda uku ana so ka rinka karanta su bayan kowace sallah. Me yasa ya zama bayan kowace sallah? Saboda a cikin sannan an kira su al-mu'awwidhat, wato su ukun gabaki ɗaya, wato ana neman tsari ne, ababen tsari ne, ababen neman tsari ne, wato su ne tsari ɗin. In kana neman tsari, wayannan surori guda uku, Ikhlas, Qul huwa da Falaki da Nas. Shedan yakan zo maka a cikin sallah, yana ƙoƙarin sanya maka waswasi, yana ƙoƙarin kawar maka da tunaninka daga sallah da sauransu. To wannan bayan ka idar da sallah yakan fuskanto ka ne gaba ɗaya. To shi yasa sai aka shar'anta yin neman tsari ɗin da waɗannan surori, wanda su ne hakikanin tsari ɗin.
Duk wanda ya nemi tsari kuma da waɗannan surori, to Allah zai tsare shi. Ne ka nemi tsari a gurin Allah ta hanyar karanta waɗannan surori, to Allah ta'ala zai tsare ka. Duk wanda ya addu'a da waɗannan surori, Allah ta'ala zai amsa masa. To sai mu karanta ba? Duk da cewa an haddace, amma tun da tsari ne muke bi, sai mu karanta insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
To sai mu je addu'a ta gaba. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله أو بسم الله عفوا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Yace aqiba kulli sala, aqiba kulli sala, zaka karanta a bayan kowace sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Ayatul Kursi a bayan kowace sallah, to ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. In ka ga bai shiga aljanna ba, mutuwa kawai ta hana shi.
Bai mutu ba.
Mutuwa kawai yake jira ya shiga aljanna. Na'am.
Inda ba shiga ba, bai mutu ba.
Inda bai shiga ba, bai mutu ba. In ka ga bai shiga aljanna ba, to bai mutu ba, mutuwa kawai yake jira ya shiga aljanna. Dan haka ita kaɗai ta hana shi shiga aljanna, in dai ya karanta suratu Ayatul Kursi.
To malam, Ba tambaya da hukunci daga baya.
Na'am. Bismillah, tambaye.
Yanzu wanda ya yi imani kuma ya yi aiki da shi ne, ko kuwa dai kawai karatun haka zai sa?
Wanda ya karanta ya aiki da shi ya san ma'anar abin da yake karantawa kuma. Shi yasa ana son da abin da za ka ke karantawa kake sanin ma'anarsa. Addu'a kake yi, zikiri kake yi, kuma lokacin da kake faɗa kana hararo ma'anar. Ba wai kana faɗa hankalinka yana wani waje ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahi. Allah ba karɓan addu'a daga zuciyar da ta gafala. Hankalinka yana wani waje kana yi, nan bakinka yana furta amma zuciyarka kuma tana waje, tana can wani waje. To Allah baya karɓar irin wannan. Da haka in ka zo duk abin da kake faɗa ko kake aikata wanda yana da ma'ana, ka rinka hararo ma'anarsa lokacin da kake. Hatta alwalan nan ai tana da ma'ana ba? Aiki ne amma tana da ma'ana. Ma'anarta shine ne kana wanke zunubai. To ka rinka hararo kana wannan aiki. Kana wanke zunubai ne daga jikinka.
Kana hararo wannan ma'anar. Lokacin da ka taso daga gurin da ka yi alwala za ka shigo masallaci, za ka taho masallaci. Duk tattaki da kai ana ɗaga darajarka, ana kankare zunubanka. To ka rinka hararo wannan, ana maka wannan aiki. Za ka tafi gurin da ake koyar da ilimi. Mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukinsu a kan hanyar wanda yake tafiya zuwa wajen neman ilimi. Kana tafiya ne akan fuka-fukinsu. Suna girmama ka, to ka rinka jin wannan. Ma'ana duk abin da yake da ma'ana da na lafazi ko na aiki, ka rinka hararo ma'anarsa. Idan kana sallah, misali, kana ishara zuwa ga, kana nuni da yatsarka a tahiya, me ma'anarsa? Yana da ma'ana. Lokacin da kake haka, kana kabbara, kana sauke hannunka, yana da ma'ana. Duka ka san ma'anar wannan? Kowane aiki a cikin ibada, a kowane aiki da muke na ibada yana da ma'anarsa. To lokacin kana yi, kana ne, kana hararo ma'anar, kana hararo ma'anar, kana faɗa, kana sanin ma'anar abin da kake faɗa, kuma kana hararo ma'anar. Idan kuma an sanya wani lada akan wannan ibadar, shi ma kana hararo wannan ladan. In kuma an sanya wata daraja ne, kamar na ɗaukaka daraja ko kankare zunubai ko wani abu, shi ma kana hararo wannan ma'ana ɗin. Wannan aya kuma, Ayatul Kursi, ita ce aya mafi girma a cikin Alƙur'ani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato tabbatar ga Ubay, ya ce, "Ka san wata aya ce tafi girma?" Ubay ya ce, ita ce Ayatul Kursi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ilimi yana maka albishir."
Allahu Akbar.
To ma'anar wannan aya a taƙaice ya ce, Allahu la ilaha illa huwa. Allah shi ne wato wanda babu abin bauta a bisa ga cancanta sai dai shi. Shi kaɗai ne ya cancanta a bautata masa. Duk wanda ake bautata bai cancanta ba kenan. Duk wani wanda kaga ana bautata masa to bai cancanci wannan bautar ba. Waye ya cancanta? Shine Allah shi shi kaɗai. La ilaha illa huwa. Ba abin bauta bisa ga cancanta sai dai shi shi kaɗai. Da haka shi kaɗai ya cancanta a bautatawa. Alhayyu shine rayayye, alqayyum wanda kuma yake tsayayye, tsayayye da rayuwar wato ainihin bayansa ko halittunsa baki ɗaya. Rayayye wanda baya mutuwa, mutuwa ba ta haɗuwa da rayuwarsa. Alhayyu alladhi la yamut. Sannan alqayyum wanda shine ya tsayu da sammai da ƙasai da abin da ke cikin su baki ɗaya da abin da ke tsakanin su baki ɗaya. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. La ta'khudhuhu sina. Gyangyaɗi baya kama shi. Wala nawm, kuma haka nan bacci baya kama shi. Gyangyaɗi ma bai kama shi ba balle bacci. Baya ainihin gyangyaɗi balle yayi bacci. Inda Allah ta'ala zai yi bacci, to da dukkanin halittun sun ainihin gushe. Da haka shi yake riƙe da su. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama shi balle bacci. Gyangyaɗi shine ƙasa da bacci. Gyangyaɗi shine hankalinka ya fara fita, amma kana jin wani abu sama-sama, kana ɗan fahimtar wani abu sama-sama. An kira ka za ka ji ka farka, amma kuma ba ka yi baccin gaba ɗaya ba. Bacci kuma shine gabaki ɗaya ainihin wato hankalin ya fita, ko kuma an zare ruhin, ba ka fahimtar komai, ba ka jin komai. To shi Allah ta'ala baya gyangyaɗi balle ya yi bacci. Da haka gyangyaɗi tawaya ne, halittu su ne suke yin bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Lahu ma fis samawati, dukkan abin da ke cikin sammai baki ɗayansu, lahu nasa ne shi shi kaɗai. Wa ma fil ard, da abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya nasa ne shi shi kaɗai. Bai yi tarayya da kowa ba kenan. Man zallazi yashfa'u indahu, wane ne yake yin ceto a gurinsa illa bi izini, in ba da izininsa ba? Ma'ana ba wanda ya isa ya yi ceto a gurin Allah sai da izinin Allah. A nan kaga an kore yin ceto, irin ceton da wato mushrikai suke suke riyawa cewa ababen da suke bautatawa ko wanda suke kama kafa da su za su cece su ranar alkiyama. Allah ta'ala ce ba wani ceto sai in fa yayi izini, illa bi izini. Da haka ba wanda ya isa yi ceto sai bayan Allah ya izini. Da haka ceto yana da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine Allah ta'ala ya izini. Sannan kuma sharaɗi na biyu shine Allah ya yadda da wanda za a ceta. Allah ya yi izini ga wanda zai yi ceton da kuma ya kuma masa izinin wanda zai ceta. Ma'ana wanda za su yi ceto ma ba wai suna zaɓen wanda suka ga dama su ceta ba ne ranar alkiyama. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yana da ceto kusan nau'i nau'i har uku. Akwai ceto na gaba ɗaya, akwai kuma keɓantaccen ceto wanda zai wa 'yan aljanna da wanda zai wa 'yan wuta. To kowannen keɓantaccen ceto ɗin Allah ta'ala ne yake masa izini ya ce ka ceci wane da wane, ba wai shi zai zaɓa ba. Inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai zaɓa, to zai zaɓi hatta Abu Talib. Amma ga bai da iko, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai da iko akan wannan. Allah ta'ala ya riga ya zartar da wannan hukunci. Allah zai masa izini. To haka duk wanda za su yi ceto na annabawa da salihan bayi da shahidai da sauransu, to Allah ne zai yi izini tukunna ya ce a ceci ne, ya izinin wanda za a ceta kuma. Sannan shi kansa wanda za a ceta ɗin sai in Allah ya yarda da shi ne sannan zai ba da izinin a cece shi. Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Su kansu masu ceton ba sa yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Allah ya yarda da mai ceton, ya yarda da wanda za a ceta, sannan kuma ya izini ga mai ceton, ya masa izinin wanda zai ceta. Kaga kenan ba a fakewa mutum ya ce kawai shi wani zai cece shi, ba ka da tabbas, ba ka da tabbas. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai in ka bi shi, ka bi shi, ka nemi yardar Allah, ka bauta wa Allah shi kaɗai, to sai ka nemi ceton Allah ta'ala ya baka ceton, ya masa izinin ya cece ka. Ya ce ya alamu ma baina aidihim, ya san abin da yake wato gabaninsu, wato abin da yake kafinsu kenan. Ya riga ya san abin da yake kafinsu, wa man khalfahum, da kuma abin da yake bayansu, wato abin da zai kasance a bayansu, abin da yake kafinsu da kuma abin da yake bayansu. Allah ta'ala duka ya sani, shine masanin gaibi. Wala yuhituna bi shay'in, su kuma halittu gabaki ɗayansu ba sa kewayewa da wani abu min ilmihi, na ilimin Allah. Ba wani wanda yake kewayewa da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Illa bima sha'a, sai da abin da Allah ya so, ma'ana sai dan abin da Allah ya so ya sanar da su. Dukkanin halittu ba sa kewayewa da ilimin Allah, kuma ba su sanin haƙiƙanin Allah subhanahu wa ta'ala, sai dan abin da Allah ta'ala ya sanar da su. Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wasi'a kursiyuhu, kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa. Wato kursiyin Allah ya fi girman, ya ainihin wato yalwaci sammai da ƙasai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su, bambanci tsakanin al'arshi, abin nan kursiyu din da sammai da ƙasai. Yace sammai bakwai din da ƙasai bakwai ɗin nan a haɗa su ga baki ɗayan su a jefa su akan kursiyu, kamar ka samu wani zobe ne haka, ka samu fili sahara ka jefa shi, za ka gan shi? Wala Allah ba za ka gan shi ba, sai dai in ka matsa ka, in ka ga inda ya faɗa ka je ka lalime shi sannan ka gan shi. To haka sammai ɗin, duk girman saman nan da muke gani, da wacce take samanta da wacce take samanta su bakwai, da ƙasai guda bakwai kamar yadda su ma ainihin wato ya tabbata su bakwai ne, a haɗa su ga baki ɗayansu su 14 a jefa su akan kursiyi, to kamar a jefa wannan zobe ne a fili. To ita kanta ita ma kursiyi ɗin a ɗauke ta a jefa ta akan al'arshi kamar girman tsakanin sammai ɗin nan ne da ita kursiyi. To Allah ta'ala yana magana akan kursiyin ma kaɗai ta yalwaci sammai da ƙasa. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, Allah ta'ala ya ce kiyaye su kuma baya gajiyar da shi.
Da haka sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu duka Allah shi ke riƙe da su, shi ke sarrafa su, kuma sarrafa su baya gajiya, ba wani abu da yake gajiyar da su wajen sarrafa al'amuransu da kiyaye su da tsare su. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi ke riƙe da sammai da ƙasai saboda kada su gushe, saboda kada su zame. Da haka Allah shi ke kiyaye su, shi ke tsare su, shi ke ainihin wato sarrafa su, kuma baya gajiyawa. Wa huwa al-ali, kuma shine maɗaukaki, maɗaukaki a zatinsa, maɗaukaki kuma a siffarsa. Ma'anar maɗaukaki shine wanda yake sama da halittunsa baki ɗaya, sama da halittunsa a ainihin zatinsa, sama da halittunsa a siffofinsa baki ɗaya. Al'azim kuma shine mafi girma, babu wani abu da ya kai shi girma, shine azim. Shi yasa ya ce akbar, Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Ma'ana duk wani abu mai girma da ka sani, to Allah shine mafi girma, Allah ya fi shi girma. To wannan aya za ka ke karanta ta a bayan kowace sallah, kuma kana yi kana mai hararo ma'anoninta. Za ka ke karantawa a bayan kowace sallah. Idan ka karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sakamakon ka shine kawai za ka shiga aljanna, sai dai in baka mutu ba, amma in ka mutu to kawai za ka tafi aljanna. Saboda me? Abinda ta kunsa tauhidi ne tsantsa, tauhidi ne tsantsa. Abinda ta kunsa ma'anar la ilaha illallah. Duk wanda ya tabbatar da ma'anar la ilaha illallah ya mutu yana mai tauhidi, to zai shiga aljanna. Kuma gashi kowane lokacin sallah za ka maimaita shi sau biyar, kullum za ka faɗa. To za mu karanta. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
له ما في السماوات وما في الأرض.
له ما في السماوات وما في الأرض.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
ولا يؤوده حفظهما.
ولا يؤوده حفظهما.
وهو العلي العظيم.
وهو العلي العظيم.
Na'am. Surorin da muka karanta da kuma wannan aya da muka karanta, kaga ana karanta su a bayan sallolin farilla, kuma ana karanta su a lokacin safiya, ana karanta su lokacin yamma in yamma ta yi, ana karanta su lokacin da za ka kwanta kai bacci. Duka wannan yana nuni a bisa ga wato matsayin waɗannan wato zikirori, cewa ba ƙaramin tsari ba ne ba, suna da matuƙar muhimmanci mu rinƙa kiyaye su musamman a waɗannan lokuta. Za mu je addu'a ta gaba. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. 10 مرات بعد صلاة المغرب والصبح. Wannan addu'a ita kuma za ka karanta ta sau 10 bayan sallar magariba da bayan sallar asuba. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ba abin bautawa bisa ga cancanta sai dai Allah shi shi kaɗai, baya da abokin tarayya. Lahul mulk, mulki nasa ne, wa lahul hamd, kuma dukkanin yabo nasa ne. Yuhyi wa yumiit, shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Wa huwa al-ali wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kuma shi mai iko ne akan dukkan komai. Wannan ana so ka faɗe shi sau 10 kana idar da sallah kafin ka miƙe ƙafarka. Ana so ka karanta shi sau 10. In dai mutum ya karanta shi sau 10 alhali kafin ya warware ma kafafuwansa suna naɗe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta masa kyawawa guda 10, sannan za a kankare masa munanan ayyuka guda 10, sannan kuma za a ɗaga darajojinsa sau 10. In dai mutum ya faɗi wannan, sannan kuma za su kasance masa tsari a wannan yini nasa na dukkanin abin da yake ki. Duk wani abu da kake ƙin ya same ka ko kake jin tsoron ya same ka, Allah zai tsare ka. Za a tsare shi daga kuma sharrin shaiɗan. Sannan ba wani zunubi da ya cancance shi a wannan rana. In dai kaga zunubi ya dabaibaye shi, to shirka yi, amma duk wani zunubi za a kankare masa shi kawai. In dai mutum ya faɗi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10, kana yin sallama, ya zamanto kafin ka warware kafafuwanka ka faɗi wannan a bayan sallar magariba, haka a bayan sallar isha, a abin asuba. An fahimci wannan? To mu karanta shi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
يحيي ويميت.
يحيي ويميت.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
Na'am. Sai mu je na gaba. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا بعد السلام من صلاة الفجر. Wannan kuma ana faɗarsa ne bayan ka yi sallama daga sallar asuba. A bayan sallar asuba shi kuma ake faɗa. Haka wannan addu'a ta kusa da ta ƙarshe wacce muka yi kafin wannan, bayan salloli biyu ne kaɗai, ba duka sallolin ba ne, bayan sallar magariba ne da asuba, magariba da asuba. Wannan kuma bayan wace sallah na wannan na ƙarshe? Asuba. Allahumma inni as'aluka, ya Allah, ni ina roƙonka, ilman nafi'an, ilimi mai amfani, wato wanda zai amfanar da ni da kuma amfanar da wani na, shine ilimi mai amfani. Ilimin da zai zamanto ya amfane ka a addininka da kuma rayuwarka, ilimin da zai zamanto sababin shiga aljannarka, ya amfane ka kenan, kuma sannan ya amfani waninka. Wa rizqan tayyiban, da kuma arziki na halal, shine rizqan tayyiban, arziki na halal. Wa amalan mutaqabbalan, da kuma aiki wanda yake karɓaɓɓe. Amalan mutaqabbalan, aiki karɓaɓɓe wanda za a karɓa a baka lada, wanda zai zamanto karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wata'ala, ya zamanto an baka lada a kansa, karɓaɓɓe a gurin Allah kenan, amalan mutaqabbalan. Ana faɗin wannan ne ba'da salami min salatil fajr, bayan mutum ya yi sallama a bayan sallar asuba. Shi ma mu karanta shi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an.
اللهم إني أسألك علما نافعا.
Wa rizqan tayyiba.
ورزقا طيبا.
Wa amalan mutaqabbala.
وعملا متقبلا.
Amma zan so in samu mutum ɗaya karanta min wannan addu'a. Ba zai volunteer?
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Jamil jiddan. Ina ga sai mu tsaya a nan insha Allah. Mun zo ƙarshe wannan azkar, za mu tashi du'a'u salatul istikhara, addu'ar sallar istikhara kenan, idan mun zo wani satin insha Allah. Subhanakallahumma.